من الشيطان الرجيم.
Ungota da
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Na'am.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allahu akbar.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan safiya mai albarka, a wannan rana ta Asabar, wanda muke ɗauke da azumi ɗaiɗai har guda 17, 17 ne ko? 18 ko? Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ibada. Allah ya sanya mana ita a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ababen da muka yi a cikin wannan wata na addu'o'i da neman tsari da neman Allah albarkarsa da rahamarsa, Allah ya bamu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba kai tsaye akan daga inda muka tsaya a darasin da muka gabatar kwana shekaran jiya da ta wuce. Muna tawassuli da wannan zama Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta daidai da fassara daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Bayan Allah da suke da bukatoci na addu'a, muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu da mu baki ɗaya. Arama mun yi bayani akan abin da ya shafi haƙƙi na maza ƙarƙashin faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala: للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Aya ta namba mai namba 30 daidai a cikin suratul Nur. Za mu tashi wannan aya ta yi magana akan 'yan uwa maza. Aya da za mu tashi za ta yi magana ga iyaye mata. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah ya ce: wa kullil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Na'am.
ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن.
Allahu akbar.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن
Na'am.
أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wannan doguwar aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo baya da ita bayan bayani da Allah Maɗaukaki ya yi akan abin da ya shafi muminai maza, cewa kullil mu'minina, Allah ya ce da manzon Allah, ka gaya wa muminai maza, yaghuddu min absarihim, su rintse ganin su, wa yahfazu furujahum, su kuma kiyaye farjin su. Yin hakan zalika azka lahum, shine abin da yake mafi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun, Allah mai ba da labari ne, bima yasna'una, da abin da mutane suke aikatawa. Mun yi dogon bayani da sharhi akan wannan aya da maganganun malaman tafsirin Alkur'ani da kuma kira akan maza su yi ƙoƙari su yi iyayensu wajen rintse ganinsu da kuma kame al'aurarsu daga aukawa zinace-zinace da kuma laifuffuka waɗanda suke munasaba da wannan. A lokacin na yi bayani, mutum zai tsare farjinsa ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, aukawa ga zina. Hanya ta biyu, akwai liwaɗi. Sai ce hanya ta uku, akwai lesbian wanda mata suke yi, wanda duk ya auka Cikin waɗannan laifuka guda uku, to za ka samu wato ainihin bai tsare farjinsa kamar yadda Allah ya umarce shi ba. To bayan nan akwai na huɗu, shine masturbation, istimna'i da Larabci. Shine mutum ya ji da daɗi da kansa da kansa ta yadda zai riƙa motsawa kansa sha'awa, ko ta hanyar goga wani abu, ko ta hanyar shafa wani abu, ko ta hanyar kwanciya, ko wani abu makamancin wannan. To ita ma wannan hanyar haramun ne. Shi yasa Allah ya ce fa man ibtaga wara a zalika.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wata hanya da mutum ya riƙa koma bayan aure wanda Allah ya shar'anta mai, ko bayin da Allah ya mallaka mai, duk wata hanya da mutum ya riƙa ya biya sha'awarsa, ko ya yi zina, ko ya yi luwaɗi, ko ya yi masturbation, biya ma kai buƙata, ko lesbian idan mace ce, wannan duka wara a zalika ne. Duk wata hanya da ba waccan ta asali ba, to fa ulaika humul adun, wanda suka yi hakan sun aikata abin da ake kira ta'addanci, domin sun ƙetare dokokin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na haka wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne ila yawmil qiyama. Idan mutum yana so ya iyayi, to ya je ya yi aure tabbatacce na sunna. Shi yasa manzon Allah ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake son yayi aure ya samu dama da iko, nan ba'a yana iya ɗaukar sha'awa, ba'a yana iya ɗaukar wadata, ba'a yana iya ɗaukar muhalli. Wanda duk ya samu dama da iko na ya aure, annabi ce ya je ya aure. Sai annabi ce fa innahu aghaddu lil basar, domin yin auren shine mafi rintse gani. Duk wani abu da mutum zai yi ya zama ya kame kansa daga leƙe-leƙen matan mutane, 'yan matan mutane, bibiye bibiyan mata, to bai kai aure ba. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Sannan shine mafi tsare al'aura. Duk abin da mutum zai zama ya tsare al'aurarsa daga aukawa zina, to bai kai ga wato ainihin aure ba. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To aya ta gaba sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati. Allah ya ce to ka gaya wa mata mu'minai, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, su ma su rintse ganin su, kamar yadda Allah ya sa wa maza doka. Kasan wata ta ɗauka kawai ita ma babu doka a kanta. An ce maza kar su kalle ku, kar su kalli matan da ba nasu ba, su rintse ganin su, su rintse kaza. To wata ɗauka wannan dokar kawai tana nan ne akan maza banda mata. A'a, kuma an haramta muku leƙe-leƙe da gane-gane da kalle-kalle. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. Allah ya ce ka gaya wa wato ainihin mata masu imani su ma su rintse idanunsu, su rintse ganinsu. Wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce kuma ka gaya musu tsare farjojinsu, su tsare farjinsu daga aukawa zuwa ga zina, su ma su tsare farjinsu daga lesbian wanda mata a yau suna ai da yawa, su ma su tsare farjinsu daga wato ainihin biya ma kai buƙata ta hanyar masturbation ko istimna'i. Allah ya ce su ma mata a gaya musu wa ya hafazna furujahunna, su tsare wato ainihin farjojinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ce kada su bayyanar da wato ainihin adansu, wato ainihin sai abin da ya riga ya bayyana. Da haka kamar yadda Allah ya ce da maza wa yahfazu furujahum, wa yahfazu furujahum, su tsare farjojinsu, sai Allah ya ce da mata su ma wa yahfazna furujahunna, su ma su tsare farjojinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaya muku a baya, yana daga cikin abin da Hindu bintu Abi Sufyan ta faɗa, wai dama mace wacce take da ya haihu aka haife ta take da uwa da uba, wai dama tana zina? Don su hatta a jahiliya irin 'ya'yan shegen nan ko bayi su ne suke yin zina. Amma mace da take da asali ba a same ta hanyar zina ba, ita ba baiwa ba, ba sayo ta aka yi daga wani gari ba, ba ta yin zina. Amma a yau abin takaici, abin ban ciwo, wallahi malam, za ka ga mace tana zina a kwararo a kan hanya a daidai lokacin da Allah ya mata kyawun sura na halitta.
Inda aure za ta yi, Allah kaɗai ya san irin namijin da zai zo ya nemi aurenta. Allah ya mata duk halittar da ya kamata yi wa ya mace, amma ba za ta je ta zaman aure ba, ta sa kanta a zinace zinace. Daga ciki za ka samu wasu za su je su kama wasu sana'o'i da ba sana'o'in ne a gabansu ba, tallata kansu ne a gaba. Ba da sana'ar aka fake ba, an fake da sana'ar ne, amma ba sana'ar ake son a cimma manufa ba. Za a ga taima kwastomomi biyayya, in za ta ba su abinci sai ta duka, in za ta yi kaza, amma irin wannan biyayyar ba za ta iya zuwa ta yi a gidan miji ba, ba za ta iya ba. Amma a kan za a sai abincinta na 1,500 filet ɗaya, mai tsada na 3,000, in ka wuce shi na 7,000 za ta yi ma biyayya, ta duka, wata sai ta zuba maka mai, wata sai ta sa maka yaji, wata sai ta zuba ma kunu, wata sai ta kawo ma ruwa, in ka ce a buɗe ma sai ta buɗe maka. Tana tsoron wa kwastoma laifi kar a kore ta a gurin da take aiki. Amma irin wannan biyayyar ba za ta je ta wa mijinta a gida ba, ba za ta yi ba. Abin takaici, wata auren mata ta fito ta zo tana wannan biyayya ta kan hanya, ta gagara ta wa mijinta na aure na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a gidan aure, amma ta zo tana yi wa ƙatti biyayya akan hanya. Allah ya ce mata ku kiyaye farjinku. A yau inda mata za su haƙura da zinace-zinace, da zinace-zinace zai ragu a cikin al'umma ko za a bar shi. Shi yasa da Allah ya zo zargin mazinata sai Allah ya fara da mace, saboda su ne ummul abahis, su ne wanda suke ɗaukar 99% na laifin, su suke ɗauka. Shi yasa da Allah ya zo sai ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Allah sai ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, sai Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Me yasa aka yi takadimin mace akan namiji? Shine saboda su mata suke ba da kafar zina kashi 90 a cikin 100, har namiji yake samun damar yin zina da mace. Su ne Allah ya ce to wa yahfazuna furujahunna, ku tsare wato ainihin farjojinku. Dole mace sai ta zama mai kamewa, mai tsarewa, mai tsarewa. Shi yasa Allah yana faɗa game da Nana Maryam, Allah yana cewa Maryam ibnata Imran
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه. وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah subhanahu wa ta'ala haka ya faɗa a nan gurin game da Nana Maryam. Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Allah yana ba da labarin Maryam ɗan Imrana, da Allah ya tashi ba da siffarta sai ya ce ahsanat farjaha, ita ce wata taka wato ainihin tsare al'aurarta, taka tsare farjinta, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Maryam ba mazinaciya ba ce. Da Allah zai yi bayanin ta sai ce ahsanat farjaha, ita ce wata ta tsare farjinta, ta tsare al'aurarta. Amma wasu ta mayar da farjinta da al'aurarta da tsirecinta yadda ƙasar rumfar kasuwa, kowa ya zo ya shiga ya fita. Wannan ba mutunci ba ne ga ya mace. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, Allah ya ce wata ta tsare farjinta, ta tsare al'aurarta, ta tsare al'aurarta. Shi yasa da mutanensa suka zarge ta da zina sai ta ce walam yamsasni bashar kuma walam aku baghiya. Ta ce namiji bai taba shafa ni ba a rayuwata.
Ba wai namiji ya tarayya da ita ba, a'a, shafa ta, ya taɓa hannunta ko jikinta, kamar yadda wasu suke gogayya da maza a cikin mata. To ita namiji bai taɓa ta shafa ta ba gabaki ɗaya. Walam yamsasni basharun, sannan ta ce walam aku baghiya, kuma ban zama mazinaciya ba. Zina abin muni ne ga ya mace. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa wai ita zina kwalliya ce ga namiji, amma muni gawa. Inda idan aka je ayi zina, abu na farko, wannan da izinin da ke har abada ba zai aure ki ba, dan yana ganin ki daga yau yanzu yana ganin ki mutuniyar banza. Inda kina da sauran mutunci da kima a idansa, daga ran da izina da ke, to daga ranar yanzu zai riƙa lissafa ki a cikin mata waɗanda suke lalatattu, mutanen banza, ko da ko shi ya ɓata ki. Daga ranar ba za ki ƙara kima da mutunci a idonsa ba. In ki ga yana miki dariya, wallahi yaƙe ne, wallahi bai kai har zuciya ba. In ki je yana miki kirari, so yake ya ƙara amfani da ke, amma ba wai dan ya kai zuciyar shi ba, bai kai zuciyar shi ba. Sannan na biyu, problem na biyu da za ki fara fuskanta shine kar ki yi tunanin wai ba zai ɗau labarin ki ya ba mu wani ba. Kina ganin kamar daga ke sai shi ne. Malamai ittifaƙin da suka yi, daga cikin waɗanda ba su da sirri a duniya akwai mazinata. Wani duk wacce izina da ita sai ya zo ya ba da labari. Kina ganin kamar wani abu ne kika yi ke da shi a ɓoye, ashe ko nan duk abokanansa sun sani. Anguwa kowa yana kallon ki da wannan abu. Matsala ta uku da zaki shiga, idan kika kuskura aka samu rashin sa'a juna biyu ya shiga, namiji ke ɗaukar ciki ko mace? Na mace. Ko da an san shi yayi, ke ce da kunya ko shi? Ke. Domin mafi girman abin kunya ga ya mace, Allahu akbar, ba duk yanzu da mu zo zamani ba, mafi girman abin kunya ga ya mace a ce ta yi ciki ba ta da miji. Wallahi wata saboda bakin ciki kashe kanta take yi, wasu iyaye saboda bakin ciki kashe yarinya suke yi. Amma yau ne ya zama ado, ya zama kwalliya. Mace sai ta ciki na shege ta zauna a gidansu, ta haife shi lafiya lau, a rama ta haife shi lafiya lau, ba ta jin wani abu. Yana faruwa ko ba faruwa? Har ma alfahari take da wannan ɗan, har ma alfahari take yi. Sannan wannan ɗan kin yi damejin rayuwarsa, kin yi damejin rayuwarsa. Yau ba zai iya kallon al'umma ya kalli mahaifinsa ya alfahari da shi ba. Kwanan nan wani yaro ya zo ya yi wani zage-zage a social media, ya ci mutuncin wani, ya zagi wani. Sai wani ya je a ƙasan comment section sai ya rubuta, "An Allah sarki, yau zagi har da 'ya'yan shegu, kai da aka yi cikinka tun kafin a yi auren uwarka da ubanka, yau kai ke zagin wasu." Abokin yaron yake gaya mu, da ya riƙa kuka ya sauka a midiya, har yau bai dawo ba, saboda mahaifiyar shi ta je ta ba da kanta an yi mata ciki, sai da ta haife shi sannan aka yi mata aure. A yau shekara kusan 20, 25, wani ya gaya mai magana yana kuka, sai da yi kusan kwana nawa bai iya fitowa waje ba. Kin bar ma ɗanki abin kunya, kin bar ma wannan zuri'ar tashi har abada, kin bar mata abin kunya. Ko neman aure ya je sai a ce ai shine baban shi ta haifa babu aure. Kun ga haihuwar duk ɗaya ne, amma wannan da aure, wannan babu aure, ka ga bambanci, ya zama matsala. In ya je neman aure abin gori.
Uba uba kenan, matsala kenan.
Ko sallah ya shiga, wanda ke bayansa zai ce kai ku fitar mana da shi, za ku sa mana ɗan shege mana sallah. Isa ta malaman fiqh suka ce makaruhi ne ɗan zina ya ba da sallah.
Saboda lokacin da ya kabbarta sallah, to mamu kuma suna kallon shi, suna tuna wancan abin ne, sai su ji kyamata a zuciya. Ku kiyayi wannan, ba ƙaramin haɗari ba ne. An kawo ki ta hanyar aure, ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki je ki kawo wani ba tare da wannan layin ba, ba tare da wannan hanyar ba, kin ci amana shi, kin ɓata tarihinsa, kin ɓata rayuwarsa, kin cutar da shi. Gwara a ce bayan iyayenka sun haife ka, uwar ta mutu, uban ya mutu, da a ce an haife ka, ka taso ka girma, duniya tana kallon cewa mamanka ta haife ka ne ta hanyar zina. Yadda wasu suka iya kama kanki, ke ma ka kama kansu, ke ma ki je ki kame kanki, ki yi haƙuri. Wa yahfazna furujahunna, ki tsare al'auranki. Duk wani wasa da zai sa namiji ya kai hannunsa kanki, kar ki yarda da shi. Duk wani dalili da zai sa ki ba da wata kafa ko ƙofa har wani abu ya faru, kar ki aikata. Matsalar zina, farkon wasanki da namiji aka sani, ba a san ƙarshen ba, ba a san ƙarshen ya zai kaya ba. Wata ta amince ma namiji saboda tana soya da shi, za ta ɗau kafarta ta je ɗakinsa, ƙarshe ya sa mata magani ta yi bacci, ya ɓata ta, ya ɓata rayuwarta. Wani ma ya sa abokanta su danne ta, ya mata ta ƙarfi. Duk kafar da za ki bayar, kar ki kuskure ki bayar. Shi yasa Allah bai ce a yi zina ba, Allah sai ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Da Allah ya zo bayani bai ce kar a yi zina ba, Allah sai ce kada a kusanci zina, saboda kusantar zina zina ne. Lokacin da hankalinku zai fita ku aikata abin da kuka aikata ba ku sani ba. Shi sa Allah sai bai ce kar a yi ba, saboda akwai wasu matakai da ake bi kafin a yi. Sai Allah ce to waɗannan matakan, waɗannan hanyoyin, Allah ya ce to kada ku kusance su. Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Wasa, maganar batsa, maganar banza, riƙe hannun namiji, zama very close da namiji, wannan duk iktirabu zina ne, kusantar zina ne. Allah ya ce to kar ku yi. A kai dare ana fira, ka rasa firar me ake yi. Ka ga mace da namiji ƙarfe 12 sun zauna, ga shi ta, babu wani a tsakaninsu, wai fira ake, wai a fira ake, soyayya ce ake yi ƙarfe 12 dare. Wannan duk kusantar zina ne. Shi sa annabi ya ce la yakhlu wannan rajul bimra'atin illa ma'a zi mahrami. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya keɓance da wata mace wadda ba muharramarsa ba. Annabi ya ce illa ma'a zi mahrami, sai tare da ita ko tare da su akwai muharrami. Ta ɗauko ƙaninta ko wani kuma mai wayo ya zo ya zauna a tsakiyarku, yana jin duk abin da ake tattaunawa, in dai fira ta tsakani da Allah ce, in dai ta tsakani da Allah ce. Allah ya ce wa ya hafaza na farujahunna, ku tsare farjojinku, in ji Allah. Kar ki bayyanar da al'aurarki da tsirecinki ga duk namijin da ba naki ba, duk rintsi, duk wahala. Ki wa kanki wannan tarbiyyar, ki wa ƴaƴanki wannan tarbiyyar. Allah sai ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyanar, kar mata su bayyanar da ƙawa da adansu, illa
لبعولتهن.
A'a, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ce kada mata su bayyanar da adansu da kwalliyarsu sai abin da ya bayyana. Illa ma zahara minha, sai abin da ya riga ya bayyana. Abin da ya bayyana shine abin da ba a rufe shi, abin da la yumkin ikhfa'uhu, ba zai yiwu ba a wato ainihin ne a rufe shi, kamar ne, kamar wato ainihin kafiyabi, kamar tufafi. Kamar tufafin nan Bai yiwa kuma a ce kin sa hijabi kuma ki ƙara sa wani. Ina fata mun gane ai. Yana cikin illa ma zahara minha, kamar yadda wasu malamai suka ce illa ma zahara minha kenan. Wasu malamai suka ce illa ma zahara minha shine alwajhu wal kaffaini, fuska da tafukan hannaye. Fuska da tafukan hannaye shine illa ma zahara minha, shine kadai abin da Allah ya halatta a bayyanan na zina da ado da kawa. Amma komi duk wani ado da kwalliya da ki Allah bai yarda a bayyanar da shi ba. Illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana. Lafazin illa ma zahara minha, wasu ka ce shine tafukan hannaye da wato ainihin fuska, shine alkafu wal khatiful wajhu, wato ainihin tafukan hannaye da kuma fuska, wanda ita ce maganganu mafiya yawa na malamai, duk da cewa maganganu ne sun kai kusan wato ainihin guda ainihin shida zuwa wato ainihin bakwai. Amma dai maganar alwajuhu wal kaffaini to ita ce magana mafi inganci. Illa ma zahara minha, ma zahara minha shine alwajhu wal kaffu, fuska da tafukan hannaye. Wannan su kaɗai ne a yadda idan mace koda ta yi ado ta bayyanar da su ga namijin da ba nata ba, kamar yadda za a zo a jero waɗanda su kaɗai ne suka halatta in kin yi kwalliya kin su gani. Wanda duk ba cikin su yake ba, to haramun ne ya ganki babu hijabi, haramun ne ya yi kwalliyar fuskarki, haramun ne ya yi kwalliyar kafarki, haramun ne ya ga irin kalar designin ɗin ɗinki ki, haramun ne. Amma illa ma zahara minha, malaman musulunci suka ce fuska ba wajibi ba ne rufe ta, haka tafukan hannaye. To amma a nan ma wasu malamai sun yi togaciya, sun yi istisna'i, suka ce idan fuskar taki ita karan kanta zina ce, ado ne, kawa ne, za ta zama fitina ga mazaje, ita karan kanta fuskar haramun ne bayyanar da ita. Ina fata an gane, haramun ne. Ka san akwai wadda za ka ganta kamar ita ta kero kanta, to irin wannan bai kamata, bai halatta tana fita haka ba. To a hakan kuma za a ga wata ma koda ba irin wannan bace, za a ga ta yi ado, ta caɓa ado, ta yi kwalliya. To in kin yi irin wannan adon da kwalliya, to shi ma bai halatta ba ki fita haka. Shi sa aka zo da maganar niqabi, shi sa aka zo da maganar niqabi. Shi niqabi ba wajibi ba ne sa shi, amma idan kin yi kwalliya to wajibi ne ki rufe fuskarki, don wannan kwalliyar bai halatta ba wasu su gani in ba waɗannan mutanen da aka lissafo ba. Ga sun za mu ji su kamar haka. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah sai ce mai arama.
Wal yadribna bi khumurihinna
ala juyubihinna. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce to wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Ku wato ainihin buga, ku sanya mayafanku wato ainihin tun daga wuyoyinku su sauka har ƙasa. Wala yubdina zinatahunna, kada ku bayyanar da zina da adonku, in ji Allah, illa li bu'ulatihinna. Wanda idan kin yi kwalliya kin yi ado ya halatta ya ganki ki ganshi a wannan yanayin. Ina son ku riƙe min adadin waɗannan mutanen da kuma nambarsu. Wanda ya halatta su gani na farko shine illa li bu'ulatihinna, mazajenku. Ya halatta mai gidanki in kin yi kwalliya, a to dama ai shi ya kamata ki yi wa. To anan ne wasu matan suka samu tangarɗa, ba sa yi wa mazajensu kwalliya a rama. In kaga ta yi kwalliya to za ta je gidan biki ko gidan suna. Haka kuke ko ba haka kuke ba? Na'am. Wata ta faɗi gaskiya, ta ce haka ne, Allah ya miki albarka. Haka suke.
Idan kaga sun yi wata kwalliya, to za su je gidan biki ne. Shi yasa yaran kuma sun gane, idan su ga ana ɗan gyaran ƙauje, ana ɗan wani wanke-wanke haka, ana ɗan goge nan, ana kaza, sai ka ji yaro ya ce ni ma da ni za ni. Wai ya gane ba kya wannan sai za ki je anguwa. Bayan alhali Allah madaukakin sarki yana cewa awa may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin.
ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ita mace wacce ata yadda ita ne a cikin ado da kwalliya, shi yasa ya zama mace ba irin namiji take ba. Haka Allah yi mata. Aw may yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Wacce Allah madaukakin sarki ya ƙagi halittar ta tun farko a tsari na kwalliya da ado, wadda ko magana azoyi za ka ga ita magananta da bambanci da irin namiji. To sai mace ta koma ta mai da kanta ba ta kwalliya, ba ta ado, ba ta wanka, ba ta sa ɗauko hijabi mai kyau, ba ta ɗauko sutura mai kyau, ba ta ɗauko takalmi mai kyau ta sa, sai in za ta je anguwa. Wannan yana daga cikin duhun kan da mata suke fama da shi. Wallahi duhun kai ne, kuma da yawa shi ke jawo musu ai ta ƙara musu wa
Kishiya.
Ai kaga wani ta yi complain, wani mai gida ya yi complain, wallahi matar shi ta zama irin wannan ƙazamar kucaka, wata ballagaza, kitso nan normal kitso aka raba kallahu, wallahi tana iya wata 3 a na huɗu sannan ta yi kitso ɗaya. Eh, sai ta wata 4 ba ta yi kitso ba. Kai wata ba a shekara gaba ɗaya wata 12 ba ta yi wuce yin kitso sau biyu ko sau uku. Ana samun irinsu ko ba a samu? Ku faɗi tsakani da Allah. Kai wani ya ce min shi abin da yake ɓata mai rai da matan ma, idan ta tsefa kan yana iya wata 2 ko 3 a tsefe, gashi ta tsefe amma ba ta tafi kitson ba, ko ba ta kira mai kitson ba. Wata idan ta tashi sai ta tsefe rabi, sai ta bar rabin, sai i sati ko sati 2 ba ta ƙarasa ma tsifar rabin ba, balle ta tafi kitson. Asali ya kamata a ce mace ta ninka namiji tsafta sau 1000 ne. Wala yubdina zinatahunna. Wannan yana daga ciki. Wannan matar ta zama ƙazama, ba ta gyaran komai na jikinta. Wallahi mijinta da ya gaji da wannan ƙazanta. Ka san wata in ta matso ka wallahi zaka ji kamar an buɗe bayan gida. Ga ta nan tana wani hamami, tana wani gamami, tana wani tururi, tana wani hayaki hayaki. Ina gaya maka Malam Muhammad, saboda ta yi girkin safe, ta yi na rana, ta yi na dare. Wannan zanin da ta yi wannan girkin da shi duka bata cire shi ba, kuma ta kusanto ka. Wallahi wani ya ce in ya zo kwanciya in ta matso shi sai ya ji kamar bala'i, ya ji kanshi ma yana niyya ya fashe saboda tsabagen wari. Kanta na wari, bayan ta na wari, zanin da ta sa yana wari, ɗakin yana wari. In bai kwana da ita ba bala'i, in ya kwana da ita kuma shi zai cutu kanshi har ciwo sai yayi saboda wari da masifa, ba tsafta. Wannan miji sai ya tafi ya ƙaro aure. Wallahi yana ƙaro aure da ba da yan kuɗi a hannunta, kawai ta tayar da betin na ɗaki, ta canza kayan ɗaki, ta gyare-gyare. Dewan kawai da amarya ta shigo gida, da uwar gida ta tashi ta cancara wata kwalliya, ta sa wata atamfa, ta yi wani irin ɗaurin ɗan kwali, ta yi wani irin ɗaurin zani, ta samu wata kujera ta tsaya a tsakiyar tsakar gida. Da ya shiga ɗakin amarya sai ya tambaye ta ce mun yi baƙuwa ne? Sai uwar amarya ta fito ta ce a ai uwar gidanka ce. Ce a wallahi ba ita bace. Ya leƙo ya leƙa ya haka, ya ga wallahi tallahi ita ce. Ya fito tsakar gida ya ce amma tsakanina da ke Allah ya isa, kin cuce ni, na kashe kuɗi na a banza a wofi.
Akwai wanda fa idan ya rikice ya gigice, in ya je ya ƙaro auren ma, sai daga baya ya je ya gano ashe wanda ma ya ƙaro ba ta kai kwatan kwatan ta gidan ba, ta gidan ta fi ta komai. Amma me yasa? Saboda ta gidan ta lalata kanta, babu gyara ba, ta je ta gyara, ta rikice mala, har ta fi amaryar kyau. Mai gida ya ruɗe. Da yawan ku haka kuke, amma wata ta zama haka ga ta nan wani rigingin haka kawai da ita, wallahi da kasan ta taɓa yin hauka ta warki, ba tare da suna ƙamshi ba. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Arama ko kai zan baka faɗa. Kar ki kuskura ki bari mijinki ki same ki da waɗannan guraren suna wari ko suna wani ɗoyi ko suna wani gamami ko wani hamami, to za ki kashe kanki. Wallahi zai riƙa rayuwa da ke ta maneji ne, amma wallahi duk ya samu dama sai ya zama kawai jira yake, da ya samu dama sai da ki ji fit kawai. Wallahi sai ki ji an ce kawai ai baban Fatima ya ƙara aure. Wurare ne guda biyar, a faɗe su ko a bari? Eh, a faɗe su ko a bari? Malama, a faɗe su ko a bari? Kya faɗa musu? A ki gaya musu malama. Ku ce a faɗa? Kowa ta ji ki gyara waɗannan guraren, kar ki kuskura a same su ba tare da ƙamshi suke ba waɗannan guraren. Malama ta ce a faɗa, to kowace ta toshe kunnen ta, zan faɗa. Ku toshe kunnen ku, zan faɗa. Eh, kowa ta toshe kunnen ta, zan faɗa. Guri na farko shi ne bakinki, shi ne ina? Shi ne baki. Alal aƙalli ya kamata mace, bari ku ji, ya kamata mace a yini, alal aƙalli ya kamata ta riƙa yin brush so 89 a yini. So nawa?
Ko mata gwamna ba ta brush 89.
So 80? Wai a haka an rage ne.
Ko mata gwamna ba ta.
Wannan shine guri na farko. Kar ki kuskura, kar ki kuskura, a saurara, a saurara, kar ki kuskura. Ina uwan ne? Kar ki kuskura a wayi gari mijinki ya ji bakinki yana wari, to kin tashi kanki aiki, kin mutu ai, kin mutu ai.
Ya kamata ka bashi dama ya ci wani abu da 40 da minti
Kin mutu. Ki zama kina iyayenki wajen gyara bakinki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya tashi da safe, abin da yake fara ɗauka shine asuwaki da zai goge bakinsa. Ya zama za ki yi brush mafi karanci, in ba za ki yi so 80 ba, da kin tashi da safe ki gyara bakinki, da rana bayan kin ci abinci ki gyara bakinki, in kin ci abincin dare ki gyara bakinki, in kin zo za ki kwanta, ta iya yiwa ɗan wannan lokacin ya ɗan ƙara lalacewa ko ya canza, ki je ki yi brush, ki yi makilin, ki yi asuwaki, ki yi goge-goge, ki yi gurje-gurje, ko da mijinki zai zo cikin dare ya samu bakinki fes tas, salin alin, babu komi. Wannan karatu muke yi, ku haƙuri. Wata mata ta taɓa kawo mana ƙarar mijinta, ta ji mun karanta hadisi a cikin Umdatul Ahkami, manzon Allah yana kissing ɗin matansa, yana daga cikin sunna ta manzon Allah, yana kissing ɗinsu. Kissing ba na turawa ba ne, karantarwar musulunci ne. Shi da ta ce wa mijinta wai in ta kai mai baki wai sai haka, wai in ta haka sai haka. Ɗalibi na ne miji, ta ce wai in mai nasiha, da na tambaye sai ce malam ka gaya mata ba ta gyara bakinta, wari bakin yake yi, da tayo haka sai ka ji bu, shi sa kawai da tayo haka sai ya haka, sai ya escaping. Kina so a riƙa kiss ɗinki, a riƙa kaza, amma ba kya gyara bakinki, da an matso ki ana jin wari. Wani haka zaka ta kana yana turewa.
Ba daidai ba ne, ku je ku gyara, kar ki kuskura. Guri na biyu shine kanki. Kai idan ba a kitso, ba a wanke shi, ba a kaza, yana yin tsami. Wannan tsamin idan ya daɗe a jikinki, ke ba ki gane ba, amma shi mijinki ko wanda ya kusance ki zai ji alamun kanki yana tsami, yana wari. To kar ki bari ya zo mu'amala da ke ya sako kansa ya ji yana tsami. Duk rintsi ki riƙa ƙoƙarin kwana 2 3 kin tsefa kitso, a na huɗu na biyar kin wanke shi, kin gyara, an yi sabon kitso. Kar ya riƙa wuce sati ba ki yi sabon kitso ba. Ki riƙa samun kitson fes fes, tsaf tsaf, ko da yaushe. Kuma kitson kar ki riƙa yin iri ɗaya. Ka san wata mai kitson ta ma iri ɗaya ce, kwara ɗaya ce. Kuskure ne riƙe mai kitso guda ɗaya. Ki zama alal aƙalli mata 70 ko 80 suna miki kitso. In ki zo gun wannan, kina iya kafin ki zagayo kanta sai an kwana 20 ko 40, saboda hannun kowace daban ne. Sannan kitson a riƙa yin style by style, kala kala. Akwai wani da ake yi ne kamar kwandon tumatir, sai ga kawai kitson yayo haka. Akwai wanda ake zubo su nan gefen na dama, sai ga an sako ɗaya, biyu, uku haka wajen ido. To in ka samu irin matan da suka iya wannan, to ko laifi kika yi wa miji, in kika zuba irin wannan, kika ɗaura ɗan kwali haka, rabi suka fito nan, to da ya zo sai ce ya yafe miki. To amma wata za ta yi laifi, ka zo ka same ta da zanin nan ɗaurin ƙirji, ga ta nan gaja gaja, ga gidan nan gaja gaja, yara ba a yi musu wanka ba, ai sai ka haɗa da ita da yaran dukka ka bige su. Guri na biyu kenan. Guri na uku, hammata, gashin hammata. Yanzu haka da muke magana, wata na nan rabon da ta aske gashin ta na hammata wallahi ta fi shekara. Karatu da ku je ku karanta a cikin littattafai gashi nan. Bai halatta mace ta wuce kwana 40 ba ta aske gashin ta na hammata ba, bai halatta ba. To wala wata har wani ruwan datti za ka ga yana fitarwa, ko wani baki baki, ta koma ku ta kamala. Shine guri na nawa? Guri na huɗu, gashin mara. Shi ma bai kamata yana wuce kwana 40 ba aski ba. To guri na biyar shi ne bayanin da ya yi a nan, matsalar sanyi na al'aura. Wata za ka samu haka take rayuwa randamali. To nan kuma duk a bayanin da dakta ya kamata yi yayi nan, ba sai ne ƙarin bayani ba. To kar ki kuskura guraren nan guda biyar a same ki da matsala a kansu. In ba haka ba za ki kashe kanki, za kuma ki kashe aurenki. Wala yubdina zinatahunna, Allah ce kada su bayyanar da zinarsu, adansu. Sai Allah ya lissafo wasu mutane masu yawa wanda ga su kaɗai ne ake mace take bayyanar da ado. Ba za mu karanta su ba sai gobe. Mun fara guda ɗaya, za mu bari sai gobe in Allah da, sai in ce ma sai gobe ne ko jibi in Allah ya yarda. Sai jibi in Allah ya yarda za mu ɗora. A yau lokacin mu da ya rage zan bawa, muna tare da ɗaya daga cikin malamai matasa, Malam Abu Sufyan, wanda ɗan uwa ne kuma masoyi. A duk inda muka saba gabatar da karatu yakan yi takanas ta Kano ya tako domin ya kawo mana wato ainihin ziyara. To a yau ma ya kawo mana ziyara, zan ba shi dama 'yan mintuna da suka rage mana malam ya gabatar da ainihin nasiha da tunatarwa.
To ai
Sai ba shi nan insha Allah ga 'yan uwa sai a ba da haɗin kai. Sannan kafin zuwa malam a gobe muna da bako na musamman, wani babban malami wanda sai ya zo zan gaya muku shi, amma duk wanda suke kallon Sunna TV za su ganin sa. Tare suke tafsiri da Allah raba a can cikin gari, a ɗaya daga cikin manyan masallatai da suke a National Police Headquarter. Na haka gobe zai kawo mana ziyara a wannan majalisin shi ma insha Allah ta'ala. Sai a fito da wuri. Yau na ga an zo latti da yawa, da Allah sai a ji tsoron Allah, sai a fito da wuri idan Allah ya amince. Abu na biyu, saƙo ne na addu'a da taya murna. Akwai a ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojin 'yan sanda wanda shekara kusan 4 ko 5 yana tsare, wanda ya samu 'yanci, mai girma Abba Kyari.
Yana daga cikin 'yan sandanmu na arewa wanda suke da kishi da kuma kishin al'umma da kuma ƙoƙari wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kowa ya ga irin rawar da ya taka, shekara kusan 4 ko 3 ko 4 ko 5 yana tsare ana ta shari'a. A cikin satin nan kotu ta wanke shi daga dukkan abin da ake zarginsa, inda ya samu free, ya samu 'yanci. To dama a satin da ya gabata mun je can police headquarter, wani ɗan sanda yake gaya mana cewa kwanan nan za a ƙare case ɗin. Dama abin da yasa suka riƙe shi ba abin da suke tuhumarsa ba shi ba ne. Akwai mukamin da ba a so ya kai, shi ne mukamin IG, wanda a yadda ya taho da ƙoƙarinsa, in ba don wannan shirin da suka mai ba, ba abin da zai hana shi kaiwa ga IG. To yanzu an yi sabon IG, kuma wanda aka ɗauko mate ɗinsa ne already, kaga shi an mai ritaya kenan, kuma ba yadda za a iya zama IG tunda mate ɗinsa ya zama. To tunda an wa mate ɗinsa IG, dama IG ne ba a so ya zama, shikenan yanzu aka ce an wanke shi. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, riƙe shi da aka yi ba bisa haƙƙi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mai da zaluncin da aka mai, kuma Allah ya sa hakan ya zama ɗaukaka a gare shi da kuma al'ummarsa. Yan uwa ire-irensa da suke da kishin wannan al'ummar kamar Sifi Sunusi, wanda yana nan shi ma IRT yana riƙe da irin ofis ɗinsa, muna roƙon Allah ya ci gaba da dafa musu, Allah ya shige musu gaba, Allah ya yi musu jagoranci, da sauran waɗanda suke yan uwa ne suke ƙoƙari a wannan layi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mu da shugabanninmu baki ɗaya masu kishin al'ummar mu. Malam Abu Sufyan, bismillah. Eh, wannan ma kawai ya isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن رفع قومه بالإيمان وخفض الآخرين بالكفران، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام سيد الأولاد الأدنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da falalarsa da ƙudurarsa da ikonsa da iradarsa da mulkinsa, wanda ya ba mu iko ganin wannan rana muna masu numfarfashi a ciki, rana ta 18 ga wata mai falala, watan Ramadan, shekara ta 1447, ta yi daidai da lissafin Nasara, yau muna 7 ga watan 3, miladiya tana da shekara 2026. Ga mu a ɗaya daga cikin ɗakuna na Allahu subhanahu wa ta'ala, ba don komai ba sai don aiki da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda yake cewa wa mashtama.